A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Damagaran, akwai wasu kishiyoyi guda biyu, Kande da kuma Inniya. Sam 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 ba sa jituwa, kullum a cikin faɗa suke. Domin duk ranar da maƙotansu suka ji shiru babu hayaniya, to tabbas sun san ba sa gidan ko kuma ɗaya ta fita a cikinsu. Mijinsu Jaurau kullum a bayan Inniya yake. A duk lokacin da Inniya take cin mutuncin Kande, take yi mata gorin haihuwa, maimakon Jaurau ya yi mata faɗa, sai dai ya bi bayan Inniya, su taru su ta yi ma Kande gorin haihuwa. Kande ita ce amaryar Malam Jaurau, Inniya kuwa ita ce uwar gida. Tun lokacin da Malam Jaurau ya auri Kande, har tsawon shekara 10, amma Kande bata taɓa samun haihuwa ba. Tun Malam Jaurau yana nemo mata magunguna duk inda ya ji mai magani, har ya tattara ya haƙura. Ita ma Kande duk inda ta ji wani mai magani, tana ƙoƙartawa ta je, amma sai dai babu biyan buƙata. Tun tana neman haihuwar har ta fara sarewa. Wata rana a yayin da Kande take tsugune a tsakar gida tana yin girki, sai yaron Inniya ya zo ya wuce da gudu, sai ya ɓarar mata da tukunyarta a ƙasa. Gaba ɗaya miyar nan tata ta zube a ƙasa. Hakan ya sa ta samu kara ta bi yaron da gudu tana dukansa. Sai Inniya ta fito take cewa da ita, "Ke juya, saboda kin kasa haihuwa shine kike yin baƙin ciki da wanda Allah ya bani, za ki sabauta min shi? To wallahi a hirɗinki, kar ki sake in ƙara gani kin ce za ki bigi yaro na." Sai Kande ta ce da Inniya, "Haba Inniya, wai baki da wani abin taƙama da bori sai akan haihuwa? Abin da kin san ɗan adam baya da ikon ya yi wa kansa? Ke bari ki ji, idan a gidanku ake raba haihuwar nan, to don Allah ki bani." Sai Inniya ta ce da ita, "Ai wallahi ko a gidanmu ake raba haihuwa, da kwa ke da ita har abada. Juya kawai." A lokacin da suke yin wannan hayaniyar ne, sai ga Malam Jaurau ya dawo. Da aka gaya mishi dukkanin abin da ya faru, sai ya ƙara bin bayan Inniya, sai yake cewa da Kande, "To ai dole ne ta ce miki juya, ba juyar ba ce? Shekara ɗaya har 10 da aure, amma babu labari. Ɗan dawai-dawai innan ki haifa su riƙa yawo a tsakar gida babu? Idan bata kira ki da juya ba, to me kike so ta kira ki da shi?" Sai Kande ta saka kukan baƙin ciki, ta koma ɗakinta ta harhaɗa kayanta, sannan ta koma gurin mahaifiyarta. Sai mahaifiyarta take tambayar ta, "Me ya faru Kande? Ba dai kun ƙara yin faɗa da Jaurau ba?" Sai take cewa da ita, "Mun ƙara yin faɗa mama. Kullum bayan Inniya yake bi, bayan ya san ba ta da gaskiya, su haɗu su ta yi mini gorin haihuwa, bayan ba ni da ikon in ba wa kaina haihuwa." Sai mahaifiyarta ta ce da ita, "Ki yi haƙuri Kande, ki share hawayenki. An mun kwatancen wani mai magani a can ƙauyen nesa. Yanzu ki shirya sai mu je, ko Allah zai sa a dace." Sai Kande ta ce da ita, "A'a wallahi mama, ni na gaji da waɗannan magungunan, duk ba aiki suke yi ba, ni na haƙura kawai, ina ga bani da rabon haihuwa a duniyar nan." Sai mahaifiyarta ta ce da ita, "Haba Kande, ba fa a haƙura, kin ga tashi mu je." Kande ta tashi suka tafi gurin mai magani. A lokacin da suka je sai mahaifiyarta take gabatar masa da ita, ba ta taɓa haihuwa ba, shekara 10 kenan da aure. Sai mai magani ya harhaɗa mata magunguna ya ce da ita ta riƙa tafasawa tana sha. Hakan kuwa aka yi. Bayan sun dawo gida, mahaifiyar Kande da kanta ta ɗora mata wannan maganin, sannan ta zuba mata a kofi ta kai mata ta sha. Amma har ta shanye maganin, sannan ta koma gidan Malam Jaurau. Har an kwashi shekara da shan maganin, amma babu haihuwa babu alamunta. Gashi rashin mutuncin Inniya kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Wata rana a yayin da Kande take share tsakar gidan har ta gama za ta kwashe sharar kenan. Sai ga 'yar gidan Inniya Gambo ta shigo, tana shan rake. Duk inda ta bi, a nan take jefar da totuwar raken. Kande hankalinta a tashe sai take cewa da ita, "Haba Gambo, wannan wani irin iskanci ne da rashin mutunci? Ke biki share tsakar gidan nan ba, uwarki bata share ba. Kuma na tashi na share ki zo kina shan rake kina yar min da ɓawo?" Sai Gambo ta ce da ita, "Ke juya, An yar miki da ɓawon, dama ai ba aikin da kika dace da shi kamar ki gyara a ɓata. Sai kuwa ran Kande ya yi matuƙar ɓaci, hakan ya sa ta kwashe Gambo da mari. A lokacin da take kwashe ta da marin, sai ya yi daidai da dawowar Malam Jaurau. Komai a gabansa ya faru, hakan ya sa ya ɗauke Kande da wani gigitaccen mari. Sannan ya ce da ita, "Ke juya, bari na yi miki gargaɗi na ƙarshe, kin ga 'yan yaran nan nawa guda biyu? Su kaɗai Ubangiji ya bani, saboda haka kar ki taɓa yin tunanin za ki sabauta min 'ya'ya na ƙyale ki." Kande ta fara yin kukan takaici, sannan ta je ta ɗebo kayanta ta tafi. Tana hanya sai kuka take yi, hakan ya sa ta ga idonta ya fara bata dishi-dishi, ba ta ganin hanya sosai. Sai ta tsaya a gaban wata rijiya domin ta ɗebi ruwa ta ɗauraye fuskarta. A lokacin da ta fara ɗebo ruwan ne kawai sai ta ji nauyi. Kawai tana ƙarasa ɗago gugan, kawai sai ta ga ɗan yaro jinjiri a cikin gugar ruwan. Ai ko ta gode wa Allah, ta gode wa Allah, sannan ta yi kuka. Ta ce wataƙila ba ta da rabon haihuwa, shi ne Allah ya ba ta ɗanta ba tare da ta yi naƙudarsa ba. Ta ɗauki yaron nan kuwa sai ta tafi da shi gida. Tana zuwa ta ce wa mahaifiyarta ga shi ta tsinci yaro a cikin rijiya. Sai mahaifiyar Kande ta gode wa Allah, sannan suka yi alƙawarin za su riƙe shi tsakani da Allah. Kande za ta ɗauki yaron tamkar ɗanta na cikinta. Sai mahaifiyar Kande ta ba ta ‘yan kuɗaɗe, sannan ta je wani shago a cikin ƙauyen Damagaram. Ta siyo madarar yara, sannan ta koma gida ta dama ta ta ba wa wannan jaririyar. Bayan ‘yan watanni sai jaririyar ta yi wayo sosai ta fara zama, domin har ta fara yin rarrafe. Kaf ƙauyen Damagaram ba a taɓa samun yarinya mai kyau kamar ta ba. Ana kiran yarinyar da Balaraba. A lokacin da Balaraba ta yi wayo, sai duk samarin ƙauyen Damagaram suke so su aure ta, amma ba ta taɓa sauraron kowa daga cikinsu ba. A cikin maneman aurenta sai ga shi har da Malam Jaurau. A lokacin da Balaraba ta shigo take gaya wa mahaifiyarta Kande ga Malam Jaurau ya zo neman aurenta. Amma duk masu neman aurenta ba ta taɓa ganin wanda ta tsana ba kamar Malam Jaurau. Sai mahaifiyarta ta ce da ita tana zuwa. Ta je ta ci mutuncin Malam Jaurau sannan ta kore shi. Ana cikin haka ne sai ga wasu baƙi daga birni sun shigo ƙauyen Damagaram domin su yi bautar ƙasa. Sai wani matashin saurayi daga cikinsu ya ce yana son a bashi auren Balaraba kuma aurenta zai yi tsakani da Allah. Kande ta yaba da hankalin yaron da kuma nutsuwarsa, sai ta bashi auren Balaraba domin ita ma ɗin Balaraba tana son yaron.
Bayan an yi auren Balaraba da Yasir sai suka koma birni. A lokacin da mahaifiyar Kande ta rasu, da Balaraba da Yasir da suka zo yin gaisuwa, sai Yasir yake cewa da Kande, idan ba za ta damu ba, me zai hana su koma birni tare, tunda yanzu babu wata a kusa da ita. Sai Kande ta ce da shi, "Haba yaro, ta ya in taso a ƙauye, in rayu a ƙauye, in tsufa a ƙauye, kuma haka kawai rana ɗaya kwatsam sai in koma birni in ci gaba da rayuwa?" Sai Yasir ya ce da ita, "To ai ba komai ne ya sa na ce da ke haka ba mama, saboda Balaraba. Kin ga ko ba komai za ta rinƙa ɗebe miki kewar rashin mama da kika yi." Sai ta ce da shi, "To shi kenan Yasir, Allah ya yi maka albarka." Kande ta koma birni suka ci gaba da rayuwa da Balaraba da kuma Yasir. Tana ba su shawara a matsayinta ta uwa. Suka zauna cikin aminci. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.